والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 16 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444, wanda ke daidai ga 4 ga watan Julai, miladiya shekaru 2023. Da mu yi daura da muka shirya, daura ta goron sallah, da da mu yi karatu kwanuka guda 5. Kwanuka guda 5 nan yau suka soma, yau da gobe in Allah ya yarda, da ranar Alhamis da Juma'a, da mu sauke kowane rana ɗaya littafi ɗaya a wannan littattafai, Allimu Auladakum Akhlaqar Rasuli sallallahu alaihi wasallam, ku koyar da diyan musulmai tabi'u da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Littattafai guda huɗu ne, bisa zuwa ranar Juma'a muna fata mun sauke. Sai ranar Asabar daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6, babban malaminmu da muka gayyato shi daga Togo, Sheikh Abdulhamid Sunna, shi ma ya zo ya ɗauke mu a cikin Lamiya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allah mulkin sarki ya muna muwafaka. Al-Muqaddima. Littafin farko da damu yi yau shine littafin da ke tare da maudu'u guda biyu, birrul walidain da kuma hubbullahi war rasuli sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, al-muqaddima, gabatarwa. Kana miladun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama miladan lil akhlaqi min jadid. Haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta kasance haihuwa ne ga tabi'u kuma a farau. An sake haifan tabi'u ne a sabon lokaci. Aqama awwala madrasatin lil akhlaqil hamida. Ya tsayar da makaranta ta farko na tabi'u kyawawa. Wa rasama awwala kharitatin lil adabi wal fada'il. Sai kuma ya rubuta, bal ya zana, zane daban rubutu daban, ya draw, ya zana farkon map, tsari kenan na ladubba da kuma halaye na fifiko. Wa wada awwala dusturin litahdhibin nufus. Haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a samu manzo Allah a duniya, sai shi ya ajiye mana farkon dustur, tsarin rayuwa, litahdhibin nufus, na salkake tabi'u da rayuka. Mada yudarrisu al-akhlaqa bi aqwalihi wa af'alihi. Sai ya shude yana koyar da halaye da tabi'u kyawawa ta wani hanya? Hanyar zantuttukansa da aikaceceniyansa. Waja'at hayatuhu qasidatan ra'i'a min ash-shama'il al-khalidati fi dhakirati at-tarikh. Da ka kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ta kasance a waƙa, kaman waƙa ne da an ka rubuta, ra'i'a mai bankaye, min ash-shama'il al-khalida, na daga tabi'u wanzazzu. Wannan lamarin kuma she ya dawwama ya zaunu fi zakirati tarikh, a cikin abin tunawa ta tarihi, ba taba manta kuma da shi ba. Saga akhlaquhu bi qalamin min nur. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara mana tabi'unsa da alkalami, ya rubuta shi alkalamin haske. Waja'at bi nasaqin, sai ta zo da tsari mai kyau, mutakafi'in, ta zo da tsari mutakafi'in mai isuwa. Zuhuduhu ka judihi, idan ka kalli gudun duniyansa ka ce baiwansa. Wa sabruhu ka shukrihi, idan ka kalli jajircewansa kaman godiyansa. Wa hilmuhu ka afwihi, hakurinsa kaman yafiyansa. Wa rahmatuhu ka shafaqatihi, jin kansa kaman tausayinsa. Wa shaja'atuhu ka haya'ihi, jarumtansa kaman kunyansa. Wato yana nufin idan ka doki jarumta da kunya, mu muna ganin kamar idan mutum na kunya ba jarumi ba ne, a cikin kunyan kake ganin jarumtakansa. Muna ganin idan mutum na tausayi bai da rahama, bai da jin kai, a cikin tausayawa kake ganin jin kansa. Muna ganin kamar duk wanda ya zama halim.
Mai haƙuri bisa kan wautan mutane, mai shi nan kamar mai rashin hankali ne, a'a, mai yafiya ne. Bisa ya ce hilmuhu ka afwihi. Kun gane ko? Shi muna ganin kamar tunda mai shi ya hakura shi kenan, a'a, ya hakura kuma yana godiya, sabruhu ka shukrihi. Madat khasailuhu wa fada'iluhu tu'ti kulla yawmin al-mazid wal mazid. Sai khasailuhu, kyawawan tabi'unsa, fada'iluhu, sabtatattu da mafifitan halayyansa na ƙwarai, madat ta wuce, tu'ti kulla yawmin, tana baiwa kowane yini ɗaya, almazid wal mazid, kari bisa kan kari. Alamai da littafi, a ba malam, a ba malam. Kari bisa kan kari. Kana khulquhul Qur'an, tabi'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine Alqur'ani. Ahsanun nasi khuluqan, mutane gaba ɗaya shine yafi kowa tabi'a mai kyau. Wa ajmaluhum khalqa, shi yafi kowa kuma kyawo a wurin halitta. Masha Allah, barakallahu fik. Sayyidul khalq, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban halitta, habibul haqq, masoyin Allah, imamul mursalin, shugaban manzanai, jalisul masakin, mai zama da miskinai, awsa'un nasi sadra, mafi yalwan mutane gaba ɗaya a wurin ƙirji, yana da haƙuri kenan. Wasdaquhum lahjatan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yafi kowa faɗin gaskiya. Man ra'ahu haba, idan mutum ya gansa ya gan wobansa, kana ganinsa shi ka gan wobansa, ka gan shi da kwarjini da girma. Wa man khalatahu ahabba, idan kuwa kai gogayya da shi kuma ka so shi. Linul janib, Annabi sallallahu alaihi wasallama mai saukin lamari ne. Anisus sahib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai ɗebe kewa ne ga duk mazauni da shi. Laisa fadhan, manzo Allah bai kasance mai ƙeƙasasshen zuciya ba. Fadh shine mai son kai, yana son kanshi kaɗai, bai tunanin kowa. Wala ghalizan, bai kasance mai kaurin janibi ba, wanda ba a iya damawa da shi ba. La yaghtabu insanan wala ya'ibu ahada, manzo Allah sallallahu alaihi bai cin naman mutum kuma bai aibata kowa. Hadithuhu dhikrun, idan ka ga manzo Allah na magana to ambaton Allah ne. Wa samtuhu fikr, ka gan yayi kawaici yana tunane ne. La sakhaba wala fahasha, manzo Allah sai bai kasance mai daga murya ba, wala kuma fahasha, bai kasance mai bakaƙen maganganu ba. Yasbiru ala jafwatil gharib, kaga idan ka gamu da bako da bai san darajan ka ba, yana ma wauta. To manzo Allah sallallahu alaihi yana haƙuri bisa kan wautan bako. Wa yusarru bi liqa'il habib, yana kuma nuna farin ciki idan ya gamu da masoyinsa. As-sakinatu libasu, kana neman tufan manzo Allah shine as-sakina, shine natsuwa. Wal birru shi'aru, nagarta shine taguwarsa, shine tsarinsa. Wattaqwa damiru, tsoron Allah shine zuciyansa gaba ɗaya. Wal ma'rufu khulqu damiruhu, abin da ya kulla a zuciya ya ɓoye, tsoron Allah cike cike ciki. Nagarta shine tabi'ansa. Wal adlu siratu, halinsa shine adalci. Wal haqqu shari'atu, gaskiya shine tsarinsa. Akhrajan nasa min ad-dalala, ya fidda mutane daga bata. Wa a'lamahum ba'da al-jahala, ya ilmantar da su bayan rashin sani. Ajwadul kurama, idan aka ce masu baiwa to shi yafi dukkan su baiwa. Bahrun fil ata, teku ne a wurin alkhairi. Hadithuhu shafa, hadithuhu shifa, firansa waraka ne, lafiya ne. La yuhibbu thana, kuma manzo Allah sallallahu alaihi baya son a yabe shi, baya neman a yabe shi. An ya yabe ka ba da son ka ba, to wannan na ajilu bushra mu'min kenan. Da'imul Bishr, mai wanzazzen shikan huska ne. Lam yakun fahishan wala mutafahisha, bai kasance mai fisaranci ba, bai kasance kuma mai faɗin zantuttukan fisaranci ba. La yajzi bis sayyi'ati sayyi'a, idan aka muna damai baya ramuwa da muni. Bal yuqabilu sayyi'ata bil hasana, bal yana huskantar munanawa da kyautatawa. Ya'fu, yana yafiya, shine yana sharewa. Al'afu shine share laifi.
Wa yasfahu, yana kawar da kai. La yahqiru ta'aman, baya rena wani irin abinci ne. Wala yadribu abda, baya dukan bawa. Na'am, hulwu shama'ili, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai daɗin tabi'u ne. Hamidu sajaya, mai abin godiyan halaya ne. As-sajaya shine halayya, wato halayyansa abin yabawa ne, abin yabawa halayya ne. Hulwu shama'il, abin dadadawa tabi'u ne. Hamidu sajaya, abin yabawa halayya ne. Wal fada'il, da kuma darajoji, tabi'u kenan. Makarimuhu azima, annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairin sana da girma. Wa khasa'isuhu kathira, kebantattun halayensu kyawawa na da yawa. Qala Allahu azza wa jal, sai Allah ya dunkule mana ya ce an khulqin nabi, game da tabi'a annabi, wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana bisa kan wasu tabi'u azim, masu girma. Allah ya kuma ce fa bima rahmatin min Allah, ai dai don tausayawa daga Ubangijinka ne, linta lahum, ka tausasa gare su. Walau kunta faddan, amma da ka kasance mai busasshen zuciya ne, mai kekashashen zuciya ne, galizal qalb, shi fassara fadh, ma'anan fadh shine ghaliz, galizul qalb, yasa shi kawo badal. Walau kunta faddan lam faddu min hawlik, da ka kasance galizal qalb ne, mai busasshen zuciya ne, lam faddu min hawlika, da sahabbai sun kakkabo daga barin kewayenka su tafiyansu. سأل سعد بن هشام السيدة عائشة رضي الله عنها عن أخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم. سعد بن هشام ya tambayi Nana Aisha daga tabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. فقالت أما تقرأ القرآن؟ A baya baka karatun Qur'ani ne? قال بلى, ya ce i, ina yi. قالت كان خلقه القرآن. Ne kana karatun Qur'ani ka samu jawabi, tabi'unsa su ne Qur'ani. يقول أنس رضي الله عنه, Anas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kasance yafi kowa tabi'a kyawawa. Wa qala Hassan ibn Thabit sha'irur Rasul sallallahu alaihi wasallam, Hassan ibn Thabit mawakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa akramu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisa. Yace akramu minka, wane ne wanda ya fi ka daraja, wane ne mai shi? Lam tara qat aini, idanuna ba taba ganin irin wannan mutum ba shi a duniya, babu wanda ya fi ka daraja balle a gan shi. Wa ajmalu minka, wa ya fi ka kyau, mai shin ma lam talidin nisa'u, mata ba su isa su haifo shi ba tukun. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka kad khuliqta kama tasha. An halitta ka kana ababen kubutarwa daga barin dukkan aibi, ka ce kai ka gwada yanda kake so a halicce ka. Allahu akbar. Wani kuma ya ce faqad nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙaramin. Kaga wannan Minshawi babban malamin aqida ne, bai son ya kira sunan Imam al-Busiri balle hankalin mutane ya je kan alburda, kada wani ya je ya yi sintan sanduna a dare ya sinti macijiya. Ce ya ce kala akharu, wani ya ce Annabi sallallahu alaihi ya tserewa annabawa a cikin halitta da tabi'a, ba su yi kusa da shi ba a cikin ilimi wala ma cikin baiwa. Wani na uku kuma ya ce mubarra'ul qalbi min raibin wa min danasin wa kaifa wa huwa bima'il khuldi maksulu. Abin kuɓuta ne na zuci daga barin dukkan abin shakku, raib, abin shakku, kwankwanto da kuma danas da Dauda. Manzo Allah zuciyarsa babu raib, babu munafinci, kuma a jikinsa kuma da halayensa babu Dauda, babu aibi. Wa kaifa, yaya ma ne bai zamo haka? Wa huwa bima'il khuldi maksulu, alhali shi ana mai wanka ne da ruwan dawwama dindindin. Al-akhlaqu fi aqwalin nabi sallallahu alaihi wasallam. Muje mu kalli wasu tabi'u a cikin zantuttukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka karɓa shi kai aiki da shi. Su'ila nabi, an tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam anil birr, menene nagarta? Fa qala, ya ce albirru husnul khulq, nagarta ita ce kyawawan tabi'u, ka kyautata tabi'anka kai nagarta. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa, yana daga cikin zababbunku waɗanda suka fi ku duka kyawawan tabi'a. Ya kuma ce ma min shay'in athqalu fi mizanil mu'min yawm al-qiyamati min husnil khulq, Babu abin da ke da nauyi a mizanin mumini. Kagan shi ya ce mumini, yasa kagan an gama batun wurin kalmar shahada da imaninka da aqidanka, ka qualify sa'an nan. Yasa bai ce musulmi ba. Yasa idan ka qualify ka zama mumini, sannan sha zuwa duba. Yasa husnul khuluq yana zuwa bayan imani, ya zo bayan aqida. Mun gane ko? Aha, shi yasa bayan aqidanka har ka zama mumini, to kiyama a cikin mizaninka babu abin da ke da nauyi kuma kaman kyawawan tabi'u. Kaka zama ba Yahude, yana kyautata tabi'a, maganan shi daɗi daɗi, mu'amalan shi daɗi, amma zuciya ba kyau, ba imani. A'a, ka yi imani farko, imani ta zauni ta yi kyau, sannan kuma kar lokacin nan kyawawan tabi'anka bai zama mujamala, ba kana ya zama mujamala. Wa qala, ya ce, ana za'imu baitin fi a'la aljannati liman hasuna khulqu. Ni na lamunce wa mutum, ni ne mai lamuni ma mutum idan aka zo kiyama. Akwai wani gida, wata gidan da da ba mutum yana daga sama-sama a cikin aljanna, wada ba wanda tabi'unsa suke kyautatu. Isa idan tabi'unka suka kyautatu, da ka zo kiyama ce, ya Rasulullah, na zo, an gama komi ko ce an gama, a ce to gidan nan ina yake? Allah ce na garanti yana ajiye na baka. Wakala ya ce, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqa. Yana daga cikin waɗanda suka zamo abin soyuwa gare ni a cikin ku, kuma suka fi kusanta zuwa gare ni a mazauni a gobe kiyama, su ne waɗanda suka fi ku duka tabi'u kyawawa. Yace akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Mu'minai idan aka duba darajar imani, wanda imaninsa ya fi cika shine ga imani ga tabi'u mai kyau. Qalu anil akhlaq, an fada game da halayya. Kila libni Abbas radiyallahu anhuma mal hasab? Aka ce ya ibn Abbas, menene daraja? Qala, ya ce ahsanukum khuluqan afdalukum hasaba, wanda yafi ku duka daraja wanda halinsa yafi kyau. Wa qala, ya ce li kulli bunyanin asas. Abdullahi dan Abbas ya ce kowane gida yana da harsashi. Wa asasul Islami husnul khulq, harsashin musulunci, foundationin musulunci shine hali mai kyau. Qala Yahya ibn Mu'adh, su'ul khuluq sayyi'atun la tanfa'u ma'aha kathratul hasanat. Yace mummunan tabi'a wata muguwar aiki ce wanda yawa yawan alkhairi ma da mutum ke yi ba sa iya amfanar da shi matuƙa yana tare da munanan tabi'u. Komi yawan aikinka, idan tabi'anka ba su da kyau, ba su da amfani. Ata ya ce martafa'a man irtafa'a illa bil khuluqil hasan. Duk wanda ka gan ya daukaku, yayi daraja a duniya, bai yi daraja ba she da yake tare da kyakkyawan tabi'a. Aka ce anta ganiyun bi qadri ma tamliku min akhlaq. Yace mutum duka da ka zama wadatacce da gwargwadon abin da kake mallaka na halaye masu kyau. Gwargwadon hali mai kyau, gwargwadon wadatanka. Gwargwadon ƙarancin su, gwargwadon ƙarancin wadatanka. Aka ce la miratha anfa'u min al akhlaq, babu wani gadon da zai fi maka amfani kamar hali mai kyau. Wala kanza a'zamu min al adab, babu kuma wani kanz, taska, wanda a'zamu zai fi girma fiye ga ladabi, kana da ladabi. Wakila aka ce kullu shay'in idza kathura yarkhas. Komai a duniya lokacin da yayi yawa, law of diminishing return na samun shi, ke yayi arha. Idan abu yayi yawa duka shi zama arha. Illa al akhlaq, banda hali. Kullama kathurat zada thamanuha. Duk lokacin da halinka suka ƙara kyau, she darajanka, farashinka ta karu. Imam Shauki ya ce wa innamal umamu al akhlaqu ma baqiyat, fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Yace al umam, al ummu suna zamo masu daraja. Innamal umamu, innamal umamu, innamal umamu umamun. Al'ummu suna zama al'ummu masu daraja ma bakiyat akhlaquhum, matukan tabi'unsu masu kyau sun wanzu. Fa in humu zahabat akhlaquhum, amma da zarin tabi'unsu sun tafi, zahabu, su kuma sun tafi, ba mutane kuma ba. Aka ce wa idza usiba alqawmu fi akhlaqihim fa aqim alaihim ma'taman wa awila. Idan ka ji wai mutane an yi musu suƙa a cikin tabi'unsu, usiba alqawmu fi akhlaqihim, yanzu mutane sun fallase, halayyansu sun gurbace, sun lallace, fa aqim alaihim ma'taman, ka tada, ka tsayar da makoki a kansu, wa awilan, Ka dinga wayyo kana kuka a kansu. Qala ya ce, kam mata qaumun wa matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fin nasi amwatu. Da yawa ma mutane sun mace, da suka mutu sai darajansu kuma ta mutu tare da su. Amma wa asha qaumun, wasu mutane sun rayu, wa hum fin nasi amwat, amma ba su duniya, sun mutu ba su nan, amma saboda tabi'u masu kyau da suka bari a duniya sai suna nan. Wannan mukaddima ne da malam yayi, wai mu mai da hankali, tun da karatu ne da mu yi kwana 4 game da halayyan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ga halayyan. Hali na farko, birrul walidain, in nagarta ga iyaye. Ummuka wa abuka banku hasanatika, babanka, mahaifinka da mahaifiyarka su ne bankan ladaddakinka. Jannatuka aw naruka, su ne aljannanka ko wutanka. Na'am, mishyuka amama abika uququn. Malam, idan kai tafiya gaban babanka, wannan na musgunawa ne. Illa an tumita al'adha an tariqi, shi dai ka shiga gabansa ne don ka fidda abin cuta daga barin hanyarsa. Faqdul walidaini ta'asatun, kagan rashin iyaye, ran da ce iyaye sun mutu, ta'asatun rashin daɗin kai ne, hudashe ne. Rashin daɗin kai ne. La aza alaha, babu wanda ya isa ma ta'aziyya ka warke, illa inda Allah, shi dai in kana da ladan su a wurin Allah. Biyayya da ka musu ka tara wurin Allah, ta ta'aziyyan ka kenan. Yasa kun li abika wa ummika kama tuhibbu an yakuna laka ibnuka anbiyaka, ka kasance wa babanka da ummanka yanda kake son diyanka su kasance gare ka. Idza aratta alwalada saliha fa birra walidayka, in dai kana son ka samu da nagari, kai ka fara yin ma iyaye nagarta. Birrul walidaini babun min abwabil janna, ya ce nagarta ga iyaye ƙofa ne daga kofofin aljanna. Yasa abi, ummi, abi, ummi su ne a'zabu kalimataini nataqtahuma ash-shafa, nataqathuma ash-shafa. Abi, baba, mama, mama, baba, mama, baba. Ba kalima a duniya masu daɗi bayan sunan Allah da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da karatun Qur'ani kamar wannan kalmomi guda biyu. Yasa yaro in ya fara, yana fara da mama, don ran da aka haife shi mamma aka sa mai baki, yasa mama yake fara farko, shi zai yana baba, baba. Kisa su ne zantuttuka mafi zaƙi wanda ba labba ashafa, labba shafatain ko shafa da yawa, labba suka ba da, suka huruci da shi. Wala tujadu wisadatun, yasa babu wani laferu da ake samu an'ama, la tujadu wisadatun an'amu min hananil um. Babu laferu a duniyan da tafi laushi kaman jiji ta uwa, hanan, tausayin uwa. Wala adfa'a min hidnil ab, babu wani laferu kuma da yafi dimami, yafi warm, ban san ce zafi, yafi dimami kaman hidnul ab, kaman tsarin uba. Tsari shine nan tsakanin cibi zuwa gwiwa, hidin kenan. A ka doki yaro yana kana ɓoye shi cikin hidininka kaman kangaroo ke. Na'am. Fakad sahira litanam, iyaye sun yi rashin bacci don kai ka yi bacci. Waja'a litashba'a, sun yi yunwa don ka koshi. Wata iba litartah, sun gaji don kai ka huta. Wa bakaya litadhak, sun yi kuka don kai dariya. Wa birrul walidain, mala ya ce abna'i al'izza, ya mala ya ce ya mudiyansa masu daraja, mu sani birrul walidain fa huwa al-misbahu alladhi yudi'u at-tariqa ila al-janna, shine fitilan da ke dalla maka hanya zuwa aljanna. Wash-shamsu allati tushriku bis-sa'adati fi qulubil aba, shine ranan nan da ke haskaka daɗin kai a zukatan ubanni. Wad-dif'u alladhi yu'nisu, shine dimami, zafi, dimami wanda idan ka samu kanka a ciki yake debe maka kewa. Yu'nisu wahdataka, yake debe maka kewa a cikin bakintanka, bikintanka, kadaitanka, inda kibrika, lokacin da ka girma. Wani ya haifi yara 10 a duniya, ya wasa su cikin duniya, daga wannan injiniya daga Japan, daga pilot daga Saudiya, ran da ma ya mutu ba su iya zuwa.
Kuma ya wasa dukansu a duniya, shi kadai yana zaune. Idan sun yi ƙoƙari su aiko phone, su aiko mota, su bashi house girl da house boy da kare babba, su bashi TV, shikenan. Kuma ya mutu ma ba su iya zuwa, suna busy. To wannan la, wannan ba alkhairi ba, wannan ba daɗin kai kenan ba, wannan duniyanci. Idza aradta an tus'ida abawaika faqaddim lahuma baqatan min birril walidain. Idan kana son ka sa daɗin kai ga iyayenka, to ka gabata musu baqatan, ka ba su jan karago. Albaka shine bakura, jan karago. A ce jan karago shine da man zaman mun ga in ka ji wai lasa ya zo, ai kagan kana son ka sai ko lasan nan mai nyamin, in ka ji ya zo da ka gani ka wuce. Mangun nan kaman manyan mangun nan ya bar kaman ya bugu har kullum kana gani ne, shi sa ban ko ba ka ba ne, kaman kullum suna nan. Amma lasa ai shi ke bacewa shi ya zo, ko ran da ka gani baka wucewa. Sabon nan shine jan karagon. Shi sa kaka doki sofon biyayyanka ka ba su, ba su sabon biyayya kullum, kuma ka ba su sabo, ka bar kullum suna ganin salo na biyayya daban-daban a wurinka. Ya kake ganin da ka je gida shi ka doko ruwan zafi da tawul da liquid soap, shi ka dora kafan mahaifiyanka a cikin akushi kana wankewa, ka kare shi ka dibiya kan kafanka ka share, shi kawo zaitun kana shafawa kana masajinta. Da ka daga kai ka kalle ta kagan tana kuka ko a kullum ka bar ta gan salau can karago sabo a wurinka. Na daga birrul walidai wanda imtala'at bi wurudil ihsan, wanda take cike da flowers, alwurud, a rose flowers na al-ihsan, na kyautayi, war rifqi, da kuma tausayawa, wal adab, da ladabi, wat tawadu, da kankan da kai, wa khaffidis sauta, wa khafdis saut, da kuma kankan da murya, wal i'tina'i bihima, da kulawa da su, inda al-kibr, a wurin girma. Fahuma jannatuka wa naruka. Allahu akbar. Idan baka koyar da yaro kuma ba, bai sani wannan. Yaro bai je makaranta ba. A jiya dare mun ga wani ko? Mun gani ko? A uba na kwance ya kusa mutuwa, amma yara ba su jin wani feeling saboda bai kai su makaranta ba, su yi karatu ba, ba san darajar shi ba. وجاءت آيات القرآن البينات تأمرنا ببر الوالدين والإحسان لهما. Ayoyin Qur'ani bayyanannu suna mana umarni da yin nagarta ga iyaye da kyautata musu. Allah na cewa wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Allah na cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah ce ku bauta wa Allah kawai, ka ku tarayya da shi, ku kyautata wa iyaye. Allah ce Allah ya hukunta, Ubangiji ya hukunta, ya mai da shi doka, kada ka bauta wa wani sheshi, kuma iyaye ka kyautata musu. Yace wa wasainal insana biwalidayhi, ya yi ma mutum wasilci ya kula da iyayensa, ya musu nagarta. Idan nazarta ila al-ayatil karimat, ka lura da ayoyin ga masu daraja, wajadta annaha jama'at fil amri bi birril walidaini, ka gan cewa ta tattara wurin umurni, jama'at fil amri bi birril walidaini, ta tattara a wurin yin horo da nagarta ga iyaye, mai ta tara baina arfa'i maratibit tashri'i quwwatan fi qawlihi ta'ala. Ta tara maka abu na farko wani ƙarfi a cikin mafi daukakan darajoji na tsarin musulunci da Allah ya ce mai i'budu, bauta, umarni mai ƙarfi. Qada, Allah ya tun stamp ba sharewa. Wa araqiha mu'amalatan, sa'annan kuma ya hada tsakanin a wurin mu'amala kaliman da tafi laushi da ya ce wa wasaina. Ai ka gani ko Allah madaukin sarki da dai ce ka mai bauta, shi ƙarfafa maka, baka da wani kace na ce a ciki, da dai ce ka yi ma iyaye nagarta, shi Allah ya maka magana da laushi, kamar Allah na lallashin ka, yace mun mai mutum wasilci ne, ihsana, kyautayi, li yubayyana 'izama qadri alwalidaini inda Allah ta'ala. Allah yayi haka don ya nuna maka babban darajansu. Da ce tunda ya yi zantuttuka masu laushi yayi batun su, ya kamata su kasance kaskantattu ko, sai ya daga su ya hada su da abin da yafi damun shi, kaka yi shirka shine abin da yafi damun Allah. Shi Allah ya daga batun iyayenka ya hada da can wurin rashin shirka. Kai imani shine abin da yafi damun Allah, alakan kai da Allah kenan, baka yi ba baku da alaka. Shi doko batun iyaye ya hada su can a wuri.
Sai ya nuna maka darajarsu a wurinsa. Wa birrul walidaini ya abna'i, malai ce ya kai diyana ku ji mana, nagarta khuluqun karimun min akhlaqin nabi sallallahu alaihi wasallam, tabi'a ne mai girma daga tabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, allati mala'a arijuha al-ajwa, wanda kamshinta ta cike al-ajwa'a, ta cike duk sararin duniya gaba ɗaya. Al-ajwa jamu jaw, weather. Wa faha abakuha abar tarikh, sannan kuma abakuha ta san kanshin tularensu. Arij da abak manansu guda. Ta san kamshin tularensu, faha ya yi tashe, ya yi tashe abar tarikh, a cikin zamunan tarihi duka. Waqtaraka sanaha al'adhan, sannan sanaha hasken biyayya, hasken su, ikhtaraka ta keta al'adhan a cikin kunnuwa, kowa ya ji. Fa adaat lahu alqulub, sai zukata suka haskaka gare ta. Wa arhafatil mashaa'ir sadika, sa'annan kuma ta motsa almashair, feelings na gaskiya, da mutum ya jana batun iyaye iyaye, shi ce wai sigan jikina na tashiwa, ha, mashairinsa sun motsa. Wal birru awwalu kalimatin, kalimatu rahmatin. Albir, nagarta, ita ce farkon kalimar rahama wanda khataba biha annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yayi fira da shi zuwa ga afladhal akbad, zababbun hantuna. Afladhal akbad, kasan filzatu kalb, filzatu kabd. Idan kana cin hanta, in kan yanka hanta, ka gan wani igiya na ciki, pipe na ciki, wani bututu na ciki, a cikin mai jinin ke bi, shine filzan shi. Idan ba wannan pipe, hantan bai da amfani, don ba iya supply mai jini. Mun gane? To yara su ne wannan bututun a cikin hantunan iyayensu. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi fira da yara, mu kenan, almuta'attishatu lid-din al-jadid, mu kenan wanda muke kishi na samu wannan addini sabuwa da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ran da aka turo manzo Allah. Yasa mu ji mana. ذات يوم يأتي رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيسأله بصوت مشتاق للفوز بالخير. A wani yayi, wani rana, wani bawan Allah ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tambayan shi da murya, muryan da ke begen alfawz, daɗin kai, bil khairi, da alkhairi, yana begen ya samu rabauta da alkhairi. Yace: "Ya Rasulullah, man abar? Ya Rasulullah, man abar?" Ko kuwa man abir, man, ko kuwa man abur, wane ne wanda dan yi ma alkhairi nagarta? Yace mai: "Ummuka." Yace: "Summa man?" Yace mai: "Ummuka." Yace: "Summa man?" Yace mai: "Ummuka." Yace: "Summa man?" Yace: "Abaka." Qala annabi sallallahu alaihi wasallam: yusina bil abawain. Manzo Allah na mana wasilci game da iyaye biyu. Yace: "Inna Allah yusikum bi ummahatikum." Allah na muku wasilci ku kula da iyayenku mata. Inna Allah yusikum bi ummahatikum. Inna Allah yusikum bi ummahatikum. So uku ya fada. Sannan ya ce: "Inna Allah yusikum bi abaikum." Allah na muku wasilci kula da babanninku. Wa khassa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam umma bil wasiyyati thalath marrat. Ce keɓanta uwa so uku da wannan wasilci, da annaha al-ad'afu wal ahwaja, al-ad'afu wal ahwaju, saboda ita ce mafi rauni, ita ce mafi buƙata. Wal aqrabu ilayka da'iman fi kulli ahwalik, ita tafi kusanta da kai kullum a cikin dukkan halayyanka, dukkan yanayinka gaba ɗaya. Qaulihi ta'ala, Allah na ce: "Wasaina al-insana biwalidayhi ihsana." Yace mai: "Hamalatuhu ummuhu kurhan", uwarsa ta yi kayansa bisa kan wahala, wa wada'atuhu kurhan, ta ajiye shi ranar haihuwa bisa kan wahala. Birrun nabi sallallahu alaihi wasallam biwalidayhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai girma ya iska iyayensa ba, ma mu je mu ji irin alkhairin da ya yi ma iyayensa. Idza nazarna ila siratin nabi sallallahu alaihi wasallam ra'ayna hadha al-khuluq al-azim. Idan muka kalli zuwa ga siransa, mun ga wanga tabi'a mai girma. Wa kana yazuru qabra ummihi birran biha. Kun ga nagartan da ya ma mahaifiyansa ko? Alhali ta mutu ba kan musulunci ba, ya kasance yana ziyaran kabarinta. Fa yaqulu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud yana cewa: "Kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa kharajna ma'a." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, shi muka bi shi, hatta intahaina ila al-maqabir, har muka kai ga makabarta a daga garin Abuwa kenan, kusa tsakanin Makka da Madina.
Fa amarana fajalasna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mana umarni ya ce ku zazzauna, shi kowa ya zauna, amma ba kan kabari ba. Thumma takhattaina al-qubura hatta intahaina ila kabrin minha. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya nemo kabarin mahaifiyarsa, sai ya ce mu zo, she muka wuwuce, takhattaina, muka wuce, kaka ce muka tsallake. Tsallake kabari ba shi cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Takhattaina, muka wuwuce kaburbura har muka tuke zuwa ga wani kabari. Fajalasa ilaihi, manzo Allah san shi ya tsuguna ga wannan kabarin nan. Fanajahu tawilan, manzo Allah yayi magana da yawa ga wannan kabari. Thumma irtafa'a nahibu rasulillah, manzo Allah yayi magana da yawa, yayi magana da yawa ga wannan kabari, yana magana da yawa a wurin. Da wa yake magana? Shi da Allah ke magana, yana magana da Allah. Thumma irtafa nahibu rasulillah, can shi muka ji manzo Allah nishin sa na tashe, bakiyan, yana kuka. Fa bakaina li buka'i, sai mu duka muka yi kuka don kukansa. Sun maƙala, sai ba mu labarin gana wanda shi yake yin nan, shi da wane ne. Ya ce mana ista'zantu rabbi fi an astaghfira laha falam yu'zan li. Na nemi izinin Ubangiji na don na rokan ma mahaifiyata gafara, she ba bani izini ba. Kaji Annabi sallallahu alaihi yana kunya ya ce wai she Allah bai bani izini ba. Isa baka ce ma mutum na calling ka ka ki doka, na calling ka ka ki doka, sai ka ce mai na kira ka baka iya ka doki ba, na kira ka ba iya an daga ba. Shi sa manzo Allah bai ce wa istazantu rabbi falam ya'zan li rabbi, ya ce falam yu'zan li, she ba bani izini ba. Isa ganawa da yawan da yayin nan duka shi yana neman izini wurin Allah, yana roƙon Allah, Allah ya bashi izini ya roƙan mata gafara. Sha Allah ce wasta'adhantu fi an azura qabriha, amma na tun roki Allah izini na ziyarci kabarin ne, Allah ya bani, fa adina li, sai ya bani izini. Wana akwai a cikin wanga magana taqdim wa ta'khir, mun gane akwai taqdim wa ta'khir. Na'am, na tun roki izini wurin Allah na ziyarci kabarinta, sai Allah ya bani izini. She na zo ganawa da kuka ji nake yi, ina neman izinin Allah roƙan mata gafara, she yake. Imam Muslim ya rawaito hadisi sahihi 976. Yasa muna san ƙarshen labari na wurin ku, ku je ku cika labarin ku. Ku je ku cika labarin ku. Yasa wanda aka hana, an hana manzo Allah ya roki mata gafara. Ko kai kafi Allah son ta, ko kafi Annabi sallallahu alaihi son man shi, shi menene naka ciki? A na'am, Allah kuma bai tambayan ka labarin ta. Eh, wala tusaluna amma kanu yaf'alun, ba tambayan. Na'am. وذات يوم جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فبسط لها رداءه فجلست عليه. Akwai ranar da wata mata ta zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ya cire mayafinsa ya shimfide mata ta zauna a kai. Fasalu anha man takun, suka ce wa ke ga? Faqila, sai aka ce a ba ku santa ba, hadhihi ummuhu allati arda'athu, uwarsa kenan da ta shayar da shi. Wa bainama an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana jalisan aqbala abuhu min ar-rada'a. Mata biyu suka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna tuna da su? A ɗayan su ne nan, malam bai gwada wace ce cikin su ba, mu ma ba mu sani. Bainama Nabi sallallahu alaihi wasallam jalisan, koran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, aqbala abuhu min ar-rada'a, sai babansa na daga shayarwa, wato matan da ta shayar da shi nan mijinta, she ya zo, wada lahu ba'da thawbihi fa qa'ada alayhi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja mai gefen zaninsa sai ya zauna a kai kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma aqbalat ummuhu min ar-rada'a, sai can shiga mahaifiyarsa kuma wanda ta shayar da shi kuma ita ma ta zo, fa wada alaha shiqqa thawbihi min janibihi al-akhar, shi manzo Allah ya kalle ta hagu nan kuma shi ya ja mata tsagin zanin nan na hagu kuma, wa jalasat alai, shi ita ma ta zauna yana sakiyansu. Thumma aqbala akhuhu min ar-rada'a, can zanin da manzo Allah ke zaune kan nan da ya jajja musu ya bubbude musu suka zauna, shi ga dan uwansa kuma wanda shi ma ya taba shan nono wannan matan nan, ya zama dan uwansa daga sha, shi ma ya zo da ya bullo, fa qama annabi, shi manzo Allah ya tashi, wa ajlasahu baina yadayhi, shi ya bar shi bawan Allah nan ya zo, da ya zo shi ya zaunar da shi gaban shi. Mutum da ya gan shi ya gan darajar shi, wake zuwa dan wana, shi ya tashi ya tarbo shi ya kawo shi, shi ya zaunar da shi gaban shi. Ga umma, ga baba, ga dan uwa.
Don a nuna maka bir nagarta. Ahabbul a'mali ila Allah, wasu aiki ne suka fi soyuwa zuwa ga Allah? Birrul walidaini ahabbul a'mali ila Allah azza wa jal. Birrul walidain shine aikin da yafi soyuwa zuwa ga Allah ba'da salati li waqtiha, bayan kana sallah a lokacinta. Wa huwa nurul mahabbati wal qurbi min Allah ta'ala. Birrul walidaini shine hasken soyayya da kusanci zuwa ga Allah azza wa jal. Fa dhata yawmin sa'ala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu an-nabiyya. Akwai ranar da Abdullah dan Mas'ud ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ayyul a'mali ahabbu ila Allah ta'ala, wasu aiki ne Allah ya fi so? Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan saman lokacinta, farkon lokacinta. Qala thumma ay, ya ce she me ce? Birrul walidain. Qad ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fadla birrul walidain fi al-martabati ath-thaniya ba'da as-salah. Ya ajiye darajar birrul walidain a daraja ta biyu bayan sallah ala waqtiha, liyu'allimana, don ya koyar da mu izama darajatihi, girman darajansa, wal amali biha, da yin aiki da birrul walidain. Fada'ilul bir, yanzu mu kalli idan kana nagarta, nagarta wasu darajoji nagarta ke da shi. Na farko, birrul walidaini li ziyadati rizqi wa tulil umr. Allahu akbar. Yin nagarta ga iyaye yana kara arziki, yana kara tsawon rayuwa. Ziyadatul rizqi wa tulul umri min jawaiz birril walidain. Kagan samun arziki ya ƙaru, rayuwa ta tsawaita, suna daga cikin sakayya da ake bayar ga birrul walidain allati yu'tiha Allahu li abna'i fi dunya. Allah na baiwa diya a nan duniya. Wallati yurshiduna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'addaba biha, wanda manzo Allah yake koyar da mu mu yi ladabi da wannan birrul walidain, wa nahrisa ala al-fawz biha, mu fama mu rabauta da birrul walidain. Idza aradta as-sa'adata ad-da'imata fi hayatika fa birra walidayka. Kana son daɗin kai dawwaman ma a rayuwanka, kai ma iyaye nagarta. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sarrahu an yumadda lahu fi umri, duk wanda dai ji daɗin ganin an miƙe mai rayuwa, aka jaye mai kwanuka, wa yuzdada lahu fi rizqi, a kara mai arziki, falyabirra walidaihi. To aiki na farko yayi ma iyaye nagarta, wal yasil rahimahu, ya sadar da zumuntansa. Annabi sallallahu da ya zauna da iyayen shi nan, da danwansa ya zo, me yayi? Sai tashi ya tarbe shi cikin farin ciki ko? Allahu akbar. Qala annabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazidu fil umri illa al bir. Ba abin da ke kara rayuwar mutum, shekarunka su karu, kamar nagarta. Fa idza aradta azizi shab, ya kai mai daraja dan wana saurayi, idza aradta rizqan wasi'an, kana son arziki yalwatacce, wa bastatan fil mali was sihhati, kana son a shimfide maka, a yalwata maka dukiya da lafiya, wala afiya, da kuma samun tsira daga barin bala'iru, faj'al birra walidayka awwala akhlaqika, kabar nagarta zuwa ga iyaye zama tabi'anka number 1. Aljannatu hadiyatu birril walidain, aljanna ita ce kyautayin da ake bayar ga mai nagarta ga iyaye. Kun ayyuhal walad ka Harisa ibn Nu'man, kowa kai ƙoƙari ka kasance kamar Harisa dan Nu'man, alladhi tara bihi albirru bi ummi hatta adkhalahu aljanna. Yana raye a duniya, amma nagarta da yake yi da uwarsa, shi nagartan ta tuma da shi har ta shigar da shi aljanna. Yaqulu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dakhaltu aljannata fa sami'tu qira'atan, na shiga aljanna shi ne ji wata karatu. Ana wannan gwada cewa akan iya jin wasu karatuttuka a aljanna, amma shi ne ji wani karatu daban. Eh, wani karatu daban. Manzo Allah na shiga aljanna ya gan hurun in, yana shiga aljanna ya gan mace tana alwala, yana shiga aljanna ya gan gidaje masu kyau. Amma da ya shiga aljanna, abubuwa masu kaye, ya ji wani karatu kuma musamman. Fakultu man hadha, sai na ce wa ke karatun ga? Fakila, mala'ika ya ce mini, Harisa ibn Nu'man. Qala Rasulullah, kadhalikumul bir. Zalla ce lalle kam nagarta kenan, nagarta kenan. Wa kana Harithatu radiyallahu anhu barran bi ummihi, ya kasance shi kusan yafi kowa nagarta ga uwarsa. Idan ana buga misalin mai nagarta, sunansa ake kira. Ara'aita ma fa'ala birru Harithata bi ummihi, ka kalli nagartan da Harisa ke ma uwarsa, abin da ya kasance mai.
Laqad ja'alahu min sukkanil janna, nagartanta ya sanya shi a cikin mazaunan aljanna. Wa ja'alahu fi manzilatin azimatin yukhbiruha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, shi saka shi kuma a masauki mai girma. Manzo Allah ke ba da labarin zuwa sahabbansa, yaf'alu mithla fi'lihi, domin kowa aikata irin aikinsa. Ashrafu abwabil janna babu birril walidain. Kofofin aljanna suna da yawa, mai daraja a ciki yafi dukkan su shine kofan nan na nagarta. Ahuwa rajulun hazinun mahmumun yati ila Abi Darda, wani mutum ne da ya zo mai hazin, mai alamun bakin ciki, mahmumun, mai alamun zulumi da tunani, ya zo wurin Abu Darda radiyallahu anhu, yashku ilaihi ahzana, yana kawo ƙaran bakin cikinsa, allati afqalat kahila, wanda ta nauyaya mai kamfallinsa, ta nauyaya mai kafada. Fa yaqulu lahu, yana cewa inna li imra'a, ina da wata mata, matan ina son ta, wa inna ummi ta'muruni bi talaqiha, ga umma na wai na sake ta, da annaha lam takun ni'ma zawjati libniha, saboda bata kasance mata ta ƙwarai ga danta ba. Qala Abu Darda, kagan baban ya shiga goma, yana son matansa, yana son mansa. Yasa ko wasu malumman da ke gani kamar ba daidai ba ne ka hada manka da matanka gida ɗaya, za ka sa kanka problem. Qala lahu Abu Darda, Abu Darda ya ce samitu Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ji yana cewa alwalidu awsatu abwabil janna, kofofin aljanna wanda yafi ɗaukaka shine baba. Watan baba yana sirfanta maka, yana kassaba maka, ya bar ka samu ƙofa aljanna mafi daraja. Yasa fa in shi'ta fa'adi, in ka ga dama ka tozartar da baba. Ah, baba shine shi bai ce baba ba, shi ce fa'adi zakal bab, ka tozartar da wannan ƙofa, aw ihfaz, ko ka kiyaye. Baba kenan, na labarin uwa. Baba ma kenan, to na labarin uwa. Wa qawluhu, ya ce alwalidu awsatu abwabil janna, Imam Qadi Iyad ya ce ai khairul abwabi wa alaha, shine mafificin kofofin da mafi daukakan su. Wal ma'ana, ma'anansa shine anna ahsana ma yatawassalu bihi ila dukhulil janna, mafi kyawun abin da da aka yi fadanci zuwa shigan aljanna, wa yatawassalu bihi ila wusuli darajatiha, ka kuma yi fadanci zuwa ga samun darajar ita aljanna al'aliya madaukakiya, shine mutawa'atul walidi, shine kai ma baba biyayya, wa mura'atu janibihi, ka kula da zamansa, janibinsa shine ka kula da mu'amalarsa. Iyaka an tahruma nafsaka min aljanna, malan ka kashe ɗinka, kaka je ka haramta kanka samu aljanna. Iyaka iyak, ahirinka ahirdinka, an takuna ahada tu'asa, ahada ta'asa, ahada ta'asa, kada kasance ɗayan at-ta'asa al-muflisin, masu hudashe, al-muflisin, masu tsiya, talakawan kiyama, alladhina la yujiduna shira aljannati bi birril walidain, wanda ba su kyautata tsayin aljanna da nagarta, ba su ɗaukan nagarta su sayin aljanna. Khaba wa khasira, ya tabe yayi khasara. Khaba wa khasira, ya tabe yayi khasara. Waladun talihun, mutu yaro mugu, sayyi'ul khuluq, mai munanan tabi'u, asha ma'a abawaihi dahran, wanda ya rayu tare da iyayensa zamani mai nisa, walam yastati' an yusajjila ismahu fi ka'imati ahli aljanna, bai iya ya rajista sunansa a cikin rajistan aljanna ba. Fala huwa as'ada abawaihi fi dunya, gashi nan bai iya ya sa daɗi ga iyayensa a duniya ba, wala as'ada nafsahu fil akhirah, bai iya ya samu daɗin kai makansa a lahira ba. Yu'allimuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yu'addibuna bit-targhib fil jannati wat-tarhib min faqdiha bi adami al-ihsan lil walidain. Shi yasa manzo Allah na koyar da mu, yana ladabtar da mu wani hanya a wurin sa mana marmari da aljanna, yana kuma tsoratar da mu da rashin samun aljanna. Ta wani hanya ne da mu yi rashin samun aljanna? Bi adamin ihsani lil walidain, da rashin kyautata wa iyaye. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nasihan, yana nasiha, ya ce ragima anf, ragima anf, ragima anf, an turmuza hanci, thumma ragima anf, an kuma sake turmuza hanci. Kila aka ce man ya Rasulullah, wane ne ya Rasulullah? Yace man adraka walidayhi indal kibar, Mutumin da ya riski iyayensa a nan ga girma, ahadahuma aw kilayhima, dayansu ko biyun gaba ɗaya, shi ya girma, ya tashi, ya kawo ƙarfi, ga gidansa, ga dukiya, ga kuɗi, ga komi, shi iske iyaye. Thumma lam yadkhulul janna, amma bai iya ya shiga aljanna ba. Allahu akbar. Fa khassa an-nabi sallallahu alaihi wasallam kibara, manzo Allah ya kebanta girma, li'annahu waqtu hajatil walidaini lil ibn. Idan aka ce dan nan shi ya girma, to na labarin iyayen to kai kai hurhura, na labarin iyayenka lokacin da suka fi bukatan ka kenan. Waqtu hajatil walidain lil ibn, lokacin da iyaye ke bukatan da kenan. Wa li'anna al ibtila'a bihima hina idhin, saboda jarabtuwa da su a wannan lokacin nan, atammu li mazidi hajatihima li da'fihima, shi atam wannan jarabtan ne ya fi cika. Me yasa? Li mazidi hajatihima, saboda suna yawan neman karin buƙata zuwa gare ka. Li da'fihima, saboda raunin su ya karu. Wa sa'ida annabi sallallahu alaihi wasallam minbara yawman, wata rana ya hau minbari manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lamma irtaka darajatan, da ya hau daraja ɗaya, ya taka matattakala ɗaya, qala amin, ya ce amin. Walamma irtaka darajata thaniya qala amin, ya taka nabi ya ce amin. Walamma irtaka darajata thalithata qala amin, ya taka matattakala ta uku ya ce amin. Walamma nazala qala lahu ashabu, da ya sauka sahabbai suka ce ya rasulullah, laqad sami'na minka al-yawma shay'an ma kunna nasma'u, yau mun ji wani abu gunka ba mu taba ji ba. Qala inna Jibril alayhi salam arada alayya, malaika Jibril ya bijiro mini, fa qala bu'dan liman adraka ramadana falam yukfar lah, ai nisa nisa can da wanda ya samu Ramadan amma kuma ba gafarta mai ba. Kultu amin, shi nace amin. Falamma raqaitu thaniya, da na hau ta biyu, qala bu'dan liman dhukirta inda, ai nisa alkhairin Allah ta yi nisa da wanda aka ambata ka a gunsa ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Falam yasil alayka, falam yusalli alayka, she bai maka salati ba. Qultu amin, sai ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Falamma raqitu thalithata, da na hau daraja ta uku, qala malaika Jibril ya ce bu'dan liman adraka abawahul kibar inda, nisa ya tabbata ga duk wanda iyayensa suka riski shekarun girma a gunsa, au ahaduhuma, ko kuwa dayansu ne ya riski shekarun girma, shi mutumin nan na raye, falam yudkhilahu aljannata, sai ba su iya sun shigar da shi aljanna da nagartan da ya musu ba. Qultu amin, sai na ce amin. Daga nan kenan muka ajiye part 1 na karatunmu na yau. Nan zuwa minti 5 insha Allah mun dawo mu ci gaba da part 2. Hada, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.